Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware gidan gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gefe ta koma idonta na zubar da hawaye, yayin da ta tsire mijinta da ido da take kallon spirit ɗinsa sai kiciniyar fita ta hanci yake. Gefe guda kuma macijin da ta gani ne a mafarki ya wani ƙoto. Dogon gemunsa na jan ƙasa. Bai tafi shi ɗaya ba sai da spirit ɗin Alhaji Ashir, sai a lokacin Hajara ta faɗa kan gangar jikinsa mara rai tana kuka tare da dana sani marar amfani. Zuwa yanzu kuma ta fahimci komai, don gangar jikinta ba ita ɗaya ba ce a ciki, har da wani ruhin na mugunta mai son shan jini. A yau daidai lokacin da na bar falo na isa ɗakina, ɓoyayyen masoyi na tarar a tsaye a tagar ɗakina, idonsa na zubar da ƙwalla wacce tsabar zubarta ne ya jiƙa min kafet, ya jiƙe jaƙaf. Cak na tsaya ina kallonsa da mugun mamaki. Dama mutum zai iya yin kuka har haka ne? Kamar ya san abin da nake tunani, sai jin raunatattun muryarsa na yi. Ayodele, aurenki shi ne fansar ruhina. Ki taimaka min, kar ki sa su kashe ni, kar ki sa su kashe ni na dindindin. Ban gane ba, me kake son faɗa? Ina nufin ruhina yana can ɓoyayyiyar duniya, yayin da gangar jikina ke can ajiye a mutuwari, har yanzu ba a rufe ta ba tsawon shekaru fiye da 20. Na waro ido na ce, kana nufin kai matacce ne? Ba tare da ya ɗago kai ba ya bani amsa da i, to da raina amma tamkar gawa nake. Sanadin Sandra aka karɓe min ruhi, yana can sun ɓoye shi. Sarki Lasi ya lashi takobin, ba zai sake ni ba sai na maido ki cikin wannan masarautar, kamar yadda na yi silar fitar da ku a ciki. To menene kuma na sai ka aure ni madadin ka nemi yarda ta in koma can ɗin? Saboda da zarar na mayar da ke zai kashe ni ne, zai bayar da gangar jikina ga mayu su dafa ni su ci domin samun ƙarfin iko. In kuma auren ki na yi, to tabbas na san ba zai kashe surukinsa ba. Na yi shiru, bisani na ce, na yi ma alƙawari zan taimake ka na ƙwato da ruhinka, sannan na saka masa matakan tsaro ta yadda babu wanda zai iya ƙara damƙe ka. Murmushi Ranbir ya min mai ɗauke da kukan jini yana mai kallon tsakiyar idona. Tausayinsa na ji, babu shakka ruhinsa na shan baƙar wahala a hannun mahaifina. A gaban idona ya yi ɓatan dabo bayan ya yi min godiya. Zagaye na fara kamar mai Safa da Marwa ina tunanin mafita mafi sauƙi da buƙatar na samu Mamma mu tattauna batun, saboda ita ce silar komai. Ban daddara ba na sake ficewa daga gidan Alhaji Ashir na koma can gidan Mamma. Tun daga nesa nake hango hayaƙi ya turnuƙe saman gidan. Da mugun sauri na ƙarasa. A yashe na tarar da Mamma abokanta na shirin kashe ta. Duk wani ƙarfin iko na jikinta sun tatse shi kamar hanji, sun bar ta haka nan wayam. Suna ganina duk suka watse. Mamma ta buɗe gajiyayyun idonta tana kallo na. Na jawo ta zuwa jikina ina mai rungume ta gam. Jikinta ya yi sanyi liƙis, har wani raɓa yake fitarwa kamar an buɗe firij. Yadda na yi mata kyakkyawar runguma ya saka gangar jikinta fara ɗaukar zafi. Ban sake ta ba har sai da ta fara tsatstsafo da zufa. Ayodele, da baki zo ba da tabbas sun kashe ni. Ban san me ya ja ra'ayina ba har na biye musu muke fita yawon dare. In akwai abin da na tsana a duniyar nan, to shi ne maita. Wannan ya saka na bar tushena na dawo ƙasar da babu dangin iya babu na abba. Mamma, take faɗa da ƙyar. Ban yi ƙasa a gwiwa ba wurin tambayar ta, Mamma, wane ne Ranbir? Alƙawarin me kika yi masa? Yau dai babu kame-kame Mamma ta ban amsa kai tsaye. Ɗan sarkin yaƙi ne na Victoria Falls. Shi ne wanda ya fito da ni daga garin, saboda duk tsiyar mutum in ba wanda ya san sirrinsa ba, ba zai iya fitar da kansa ba. Akwai dajijjika masu tsauri da ban tsoro, a hanya na gamu da shi na nemi taimakonsa. Amma ke kika masa alƙawari za ki ba shi aurena? Ayodele, ki kai ni asibiti kar na mutu mana. Mamma ta faɗa a raunane. Ni na taimaka mata ta kimtsa, sannan muka fito na samu taxi muka wuce wata private hospital. Waje na fito har suka gama aikinsu sai na koma.
Ko zama ban iya ba na ji muryarsa. Ayush. Har sai da na ɗan razana, bisani na ɗago na dube shi. Hannunsa ɗauke da catheter, alamun ƙarin ruwa ne aka yi masa, idonsa duk sun zurma. Ayush, ki min magana mana. Waye bai da lafiya, ko ke ce? Amir ya sake faɗa, kai kawai na iya girgiza masa ina jin zuciyata na min lugude. Wani kika zo gani? Na gyaɗa masa kai kawai, sai ya saki murmushi ya ce, ko sai na sayi muryar ne? Nawa zan bayar sai na ji furucin bakinki? Daidai nan dakta ɗin da ke kula da mamma ya fito yana mai cewa, ki shigo ki zauna. Ta samu bacci. Na amsa masa da to, ina duban Amir da nake jin kamar kar mu rabu. Na yi gaba, ƙafafuwana har harɗewa suke saboda yadda nake jin idonsa na bi na. Kujera na ja na zauna a kusa da kan mamma, fuskarta na ƙura ma ido. Ina kallo yayin da kwanyata ta lula duniyar tunanin Amir. Na saki murmushi haɗi da jan kujerata, sai na ɗaura kaina a ƙirjin mamma na lumshe ido. Ban ɗauki lokaci ba bacci ya ɗauke ni. Amir ganin Ayodele kawai da ya yi ya saka shi jin kuzari. Dakta abokinsa ne, hakan ya sa bayan tafiyarta ya je suka yi magana. Ya tambaye shi ko wane ne ta kawo asibiti. Daktan ya ba shi amsa da ina ganin kamar mahaifiyarta ce. Yauwa, don Allah ko ta ji sauƙi kar ka ba su sallama yau. Ka jira har zuwa gobe, zan je gida yanzun na kwanta na huta. Ok, to babu damuwa, Allah ya baka lafiya. Amin, na gode sosai, cewar Amir. Daga bisani ya fito inda direba ke jiransa. Direct gida suka je, Amir bai wani ɓata lokacinsa a falo ba, ganin Daddy na nan. Ɗakinsa ya wuce ya buɗe drawer ya ɗauko hijabin Ayodele, bisani ya haye gadonsa. A fuska ya saka hijabin yana shaƙar ƙamshinta mai fusgar hankali. Da wannan ya samu ya yi bacci. A can ɓangaren Hajara kuwa sama da awa 3 kenan tana ta faman kiran Rashida, amma ba ta ɗauka. Jikinta har rawa yake. Dukkan hankalinta kuma ya tashi, sam ba ta yi lissafin maido gawar Alhaji Ashir ba cikin ɗaki, sai ta kunna AC. Kawai sai ta bar shi can a toilet ɗin, idonta duk sun kumbura kamar za su nutse tsabar yadda suka ƙanƙance, ga kuma wani bala'in da ke ta ƙara tunzura ta, jini take son sha. Jan tsaki da zagin Rashida ya fi shurin masaki, cike da zulumi ta fito falo. Gabanta ya yi mummunan faɗuwa ganin ƙanin hajiyarsa Ashir, Alhaji Ashir. Ina wuni kawu? Ta furta cikin dasasshiyar murya, kallo ɗaya ya mata hankalinsa ya yi bala'in tashi. Ina Ashiru? Maimakon ta ba shi amsa kawai sai ta fashe da kuka, shi kuwa sai ɗaga murya yake yana sake tambayar ta. Waya ya ɗauka ya kira mahaifiyarsu, babu jimawa sai ga tare da rakiyar autarta. Juyin duniya Hajara ta ƙi magana. Kawu Hadi ya ce, Hajiya, tun ina bisa hanya nake kiran Alhaji Ashiru amma bai ɗaga ba. Na zo nan gida don na duba ko lafiya, na tarar da muguwar nan ta fito daga ɗakinta tana kuka, dubi idonta. Jini baya ƙarya. Dama tun safiyar yau Hajiya ke jin ba daidai ba. Kuka ta fashe da shi, Kawu Hadi ne ya kira 'yan sanda suka zo suka fara bincike. Har aka isa ɗakin Hajara wacce tuni cikinta ya ɗori ruwa. Warin gawa ne ya fara kai ma hancin su farmaki. Ƙofar toilet suka ɓalle, nan suka yi arba da gawar Alhaji Ashir, ta kumbura ta yi sintim. Da ƙyar suka iya ɗaukar gawar, ba a zarce ko'ina ba sai babban asibiti. Dr. Jalil sai da ya kusa yin hauka ganin gawar abokinsa. Cikin wannan yanayi da ƙyar ya danne zuciyarsa aka yi mata iso zuwa mutuwari. Ban jima da fara bacci ba ruhina ya tunkuɗa zuwa duniyar nan ta ɓoye mai cike da zalunci. Duk da ban ce yau zan yi tafiyar ba, amma abin na cikin raina. Ƙila wannan ya sa na fara mafarkin ta yadda zan ceto ruhin Ranbir. Tamkar yadda wannan duniyar tamu take da faɗi da girma, ita ma wannan haka take. Tsaye na ina tunanin ta ina zan bi in gano inda aka aje ruhin Ranbir. Baza ido kawai nake, can na hango wani ƙaton keji sai haske yake, alamun dai ruhin da ke ciki gangar jikinsa har yau tana nan ba a rufe ba. Da mugun sauri na ƙarasa can, ina ƙoƙarin buɗe kejin na ji muryar da ko a bacci nake zan gane ta. Kar ku cutar da ni, ku bar ni cikin iyalaina. Wai me na yi muku ne? Na waro ido ina cewa me ya kawo kuma Alhaji Ashir a ɓoyayyiyar duniya? Ku ɗora min tukunya, mun yi babban kamu. Wani maciji mai gemu ya faɗa yana dalalar da yawu. Kamar ƙyaftawar ido sai ga shi maƙarrabansa sun haɗa wuta tare da ɗora ƙatuwar tukunya suka zuba ruwa a ciki. Yadda mamma ke faman kiran sunana haɗi da girgiza kaina ya saka na farka.
Kaina kamar zai tsage tsabar ciwo. Tun ɗazu wayarki ke ba da haske alamun kira na shigowa sama da sau 10, cewar Mamma. Wayar na duba sai na ga kiran Fatima ne da kuma Dr. Jalil. Ina ƙoƙarin danna kira sai ga kiran Dr. Jalil ya ƙara shigowa. Na ɗauka tare da yin shiru. Ayodele, duk inda kike ina son ganin ki a asibiti yanzun nan. Shi ne abin da ya faɗa tare da kashewa. Na lumshe ido tare da buɗe su. Sannan na sanar da Mamma abin da shugaban nawa ya faɗa. Babu damuwa, ki je ki gani ko menene. Fitowa ne na wanke fuskata, sannan na fito waje na samu taxi ta kai ni asibiti. Ƙafata ɗaya kawai da na saka na ji wani irin zafi ya ratsa ni, yayin da tunanina da hankalina duk suka watse. Na ji wata irin damuwa ta diro min. Da ƙyar na iya kai kaina can ciki. Kallon da Fatima ke jefo min mai cike da tausayawa ya sa na ce, wai lafiya, me ke faruwa? Dr. Jalil ne ya ce mu je. Ya faɗa hakan tare da yin gaba, a dole na take masa baya har zuwa mutuwari. Gidan gawa aka buɗe na maza. Gabana ya faɗi ras. Sai a lokacin mafarkin da na yi ya dawo min. Duk ilahirin jikina rawa yake. Ban ida rikicewa ba sai da aka buɗe gawar Alhaji Ashir, wanda rigarsa ta jiƙe da jini sharkaf. Idona suka cika tab da ƙwalla, muna ‘yar kallon kallo ni da shi. Saura ƙiris su dafa ni su cinye. Saura ƙiris su dafa ni su cinye, ki taimaka min. Shi ne abin da Alhaji Ashir ya ce. Idona ya cika tab da hawaye, sai nake ganin duk laifina ne da na yi mugunta ga Hajara. Amma hakan bai sa na sare ba, sai ma neman hanyar da za sada ni da su waɗanda ta sadaukarwa da ruhinsa. Kamar kullum yau ma sai da kaina ya ɗau caji, zafin idona ya ƙaru, sannan na samu network mai kyau. Ga ni ga su. Tuni hasken ɗakin ya fara barazanar ɗaukewa. Macijin nan da na gani lokacin da nake mafarki shi ya bayyana gare ni, bisani ya canza siffarsa zuwa ta wani laguɓaɓɓen tsoho. Lafiya? Kika dakatar da mu alhalin muna tsaka da shagali? Ya tambaye ni. Abin da kuke ƙoƙarin dafawa ba naku ba ne, shi nake so ku bani cikin lallama. Na ba shi amsa, shiru ya ɗan yi, bisani ya ce, na san kina da ƙarfin iko tunda har kika iya kira na zuwa nan. Sai dai ki sani sam ba zan bayar ba domin kyauta ce daga cikin 'ya'yan. Bai rufe bakinsa ba na furzar masa da wani dafi. Kin ƙona ni, shi ne abin da ya furta yana mai ja da baya. Za ka maido shi ko kuwa sai na sauya ma kamanni? Dole sai wacce ta bayar za ta iya maido shi. Wannan ne ƙa'idar mu, ka kira ta. Na ba shi umarni. A gaban idona ya fara yin surkullen shi, ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga wata baƙuwar fuska don ban san ta ba. Rashi, ina ƙawarki? Jawo ta izuwa nan. Ya sake faɗa. Wacce ya kira da Rashi ta bi ni da kallon takaici mai cike da baƙin ciki, daga bisani ta ce, yallaɓai, har yanzu ruhin Hajara bai shiga zango na gaba ba. Ballantana ta jawo shi izuwa nan. Sai dai na je na ɗauko ta ita da gangar jikinta. Je ki, ya ba ta umarni. Tsawon lokaci bisani suka zo su biyu, ita ma wannan karan da gangar jikinta ta zo. Hajara na ganin ta ta yi saurin ja da baya tana neman malafa. Sai dai yadda ta ji muryar tsohon nan ya sa firgicinta ƙara ƙaruwa. Ki dawo masa da spirit ɗinsa. Ban san ya zan yi ba. Ta ba shi amsa. Wani gigitaccen mari ya ɗauke ta da shi. Sai ga Hajara a kusa da gawar Alhaji Ashir ba tare da ta shirya ba. Hannunta na kama na ɗaura kan inda ta sare shi. Wasu ɗalasumai na fara yi ina ambaton sunansa. Tsawon lokaci bisani Alhaji Ashir ya fara yin tari tare da aman jini baƙi ƙirin, yayin da ita kuma Hajara ta koma gefe tana kuka. Na leƙo waje sai na ga 'yan sanda. Dr. Jalil na yi wa bayanin komai. Jin Alhaji Ashir ya farfaɗo ya saka 'yan sanda suka yi gaba da Hajara da kuma ƙawarta Rashida. Har yanzu gangar jikin nasa ta ƙi dawowa normal, ballantana a fitar da shi waje. Wannan ya saka Dr. Jalil ya fara bashi taimakon gaggawa a nan cikin mutuwarin. Danginsa ma tuni sun zo nan ɗin. Kawunsa sai hararata yake, wacce a cikin idonsa da na kalla na fahimci mutuwar Alhaji Ashir yake so don ya samu dukiya. Hatta yadda aka yi san Alhaji Ashir Hajara ta kashe shi sai da na gani. Ya je gidan abokansa don a yi masa aiki, a nan bokan ya sanar da shi duk komai. Can cikin asibiti na koma, Fatima na gani na ta zo, barka, ashe kin yi nasarar ƙwato mijinki. Na sauke ajiyar zuciya na ce, Fatima, Alhaji Ashir ba zai yi tsawon rai ba. Tuni gangar jikinsa ta fara sauyawa fa. Ba daga nan take ba. In Allah ya ce da sauran shan ruwansa a gaba, sai ki ga ya rayu. To Allah ya sa, amma dai da wuya.
A can ɓoyayyiyar duniya fatar jikinsa ta samu rauni. Ki yi ta masa addu'a. To zan yi. Sai an jima, bari na je na dubo Mamma, ita ma babu lafiya. Ayya, me ya same ta? Da sauƙi dai ko? I, da dama, ƙila ma gida za ta kwana. Muna nan tsaye sai ga Aisha, sallama ta tare da jajanta min abin da ya faru. Allah ya tashi kafaɗunsa ya koma cikin iyalansa lafiya. Cewar Aisha. Na amsa da amin, sai kuma ta ci gaba da cewa don Allah Ayodele ki yi haƙuri game da abin da ya faru. Ban san na yi ba. Babu komai, na faɗa. Ki yi haƙuri, ko sai na duƙa ƙasa na nemi lafiyar. Na girgiza kai na ce na haƙura Aisha, komai ya wuce. Dr. Jalil ne ya zo ya kira ni gefe. Ayodele, ban san takamaimai ke wace ce ba, amma na yi imanin ke ta musamman ce. Amma don Allah ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Sai kuma ya yi shiru yana kallo na. Na ce ina jin ka. Alhaji Ashir na son ganin ki. Sannan don Allah duk abin da za su ce kar ki kula su. Da alamu dai ba zai yi tsawon rai ba. Ya faɗa a rarrabe. Na lumshe ido ina jin zuciyata na ta faman bugawa. Muna isa mutuware ba ka jin komai sai sautin muryar Alhaji Ashir yana ta jan kalmar shahada. Da ya dire sai kuma ya ɗauki wata. Idona na zubar da hawaye na je na tsaye gabansa.
To masu sauraro.